نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da saduwa a wannan yini na bakwai a cikin watan Ramadan mai albarka na shekara ta 1445 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya zo daidai da 17 ga watan uku shekara ta 2024 miladiya. Wannan shine majalisi na takwas cikin majalis da muke gudanar da tafsirin Alkur'ani mai girma daga wannan masallaci mai albarka na Khalid bin Walid da ke nan bakin ruwa Kaduna. A jiya mun tsaya aya 174, yau kuma za mu tashi aya 175. Na bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واتل عليهم نبأ الذي آتيناه آياتنا فانسلخ منها فأتبعه الشيطان فكان من الغاوين. ولو شئنا لرفعناه بها ولكنه أخلد إلى الأرض واتبع هواه.
نعم.
فمثله كمثل الكلب إن تحمل عليه يلهث أو تتركه يلهث. ذلك مثل القوم الذين كذبوا بآياتنا فاقصص القصص لعلهم يتفكرون. ساء مثلا القوم الذين كذبوا بآياتنا وأنفسهم كانوا يظلمون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله سبحانه وتعالى واتل عليهم نبأ الذي آتيناه آياتنا. Ka karanta musu, ko dai ka karanta ma mutanenka, ko kuma ka karanta masu Yahudawa, ko kuma duka da musulmai da wanda ba musulmi ba, manzon Allah ya karanta musu naba allazi atainahu ayatina, labarin wanda muka bashi ayoyinmu, wani mutum da muka bashi ilimi, muka bashi ayoyinmu. Fansalakha minha, sai ya sabile daga cikin wannan ayoyin. Al-insilakh daga as-salkh ne. As-salkhu shine a feɗe fatar akuya, ko kuma maciji ya saɓule daga cikin fatar shi a lokacin da yake canza fata.
To shine manan insalakha. Allah ya bashi ayoyi, kamar nan ya kamanta ayoyin cewa sun kewaye shi ta kowane ɓangaren jikinsa, amma sai ya sabula jikinsa daga wannan ayoyin. Fa atba'ahu shaytan, to sai shaydan ya bi shi. Lafazin atba'a ala wazani af'ala, sulasi ne mazid bi hamza, asalin shi tabi'a. Nan ce tabi'a shine wani ya bi wani, ya bi asarin wani, in wani ya wuce wani ya bi shi. Faman tabi'a hudaya, ba lalle ya kamo na bayan ya kamo na gaban ba. Amma an aka ce atba'a, to wani ya bi wani da niyyar yana son sai ya kamo shi. Yuridu an yalhaqahu, yana so ya riske shi, kamar yadda yake cewa wajawazna bi bani isra'ila al-bahra fa atba'ahum fir'aun bi junudihi ko baghyan wa adwa. Kaga fir'auna ya biyo bani isra'il yana so sai ya me, sai ya kamo su. Fa atba'uhum mushriqin, sai suka bi su lokacin da gari ya waye. To nan fa atba'ahu shaytan zai ɗauki ma'anar sai shaytan ya biyo bayansa. Mana tunda yana da ilimi kuma ya sabule yayi watsi da ilimin da Allah ya bashi, to fitinarsa sai ya zama shaytan ne yake bin bayansa, saboda ƙarfin fitinar malami idan ya lalace. In malami ya lalace, to aikin da zai yi shaidan ma bai iyawa, domin shaidan kowa ya san shaidan ne, shi shaidan ɓoyewa yake yi, ya yi wasu wasi ko shi kuma lalataccen malami da sunan kira zuwa ga Allah zai ɓatar da ɗaruruwan mutane ko dubunnan mutane. Sai zama shaidan ne ya sa shi a gaba, yana bin sa, yana ƙoƙarin ya ga ya kamo shi. Shine manan fa atba'ahu shaytan. Zai iya ɗaukar kuma atba'ahu shaytan, sai shaytan ya biyar da shi hanyarsa, domin hamza ta ta'adiyya takan sa fi'li ya ta'adda ila maf'ulain, ay fa atba'ahu shaytanu khutuwatihi, sai zama alha na atba'ahu damirul awwal, maf'ulun bihi al-awwal, khutuwatihi sai zama maf'ulun bihi ath-thani, mana sai shaytan ya biyar da shi hanyarsa. Fa kana min al-ghawin, sai ya zama cikin batattu halakakku. Lafazin ghawin ismul fa'il ne na gawa, ma dalla sahibukum wa ma gawa. Malamai suka ce lafazin dalla yakan iya ɗaukar wanda ya bace ko akan jahilci ko akan ilimi, shine dalla. Amma gawa shine wanda ya bace tare da ilimi. Yasa Allah ya kore wa manzon Allah duka biyun, ma dalla sahibukum wa ma gawa. Annabinku sallallahu alaihi wasallam bai bace ba saboda jahilci, wa ma gawa bai kuma bace ba yana sane. Domin akwai wanda yake da gangan sai mene, sai ya bace, ya san gaskiya amma ya take ta. To nan kaga tunda ana magana kan malami ne wanda yake ya san abin da yake, Allah ya bashi ayoyi, sai aka ce fa kana minal ghawin, ba ce fa kana minad dallin ba. Domin dallin zai iya ɗaukar wanda ya bace saboda jahilci ko, amma shi minal ghawin ya bace tare da ilimi, tunda Allah ya bashi ayoyi ya san abin da yake. To nan malamai sun yi saɓani game da wannan mutumin da ake magana, shin mutum ne ayyananne ko misali ne kawai Allah ke bayarwa ga duk wanda aka tallata mai imani ko aka bashi ilimi bai aiki da iliminsa ba. Kamar Imamu Qatada da Ikrima suna ganin cewa wannan ayar tana magana misali ne Allah ya buga akan duk wani wanda Allah ya bashi ilimi bai yi aiki da ilimin ba, ko kuma duk wanda aka tallata mai imani ya gan shi kuru-kuru, kaga atainahu ayatina ko, domin duk abin da aka tallata maka zaka iya shiga cikin sa, sai baka shiga ba kaman an baka shi ne. Saboda haka sai suka ce wannan misali ne ake yi gaba ɗaya ga wanda aka ba ilimi yayi watsi da ilimin, ko wanda aka tallata ma imani ya fahimci haƙiƙanin imanin ya gane gaskiya, amma fansalaka sai ya zama jikinsa ya ƙi bin gaskiyar, fa kana min al-ghawin, sai zama ya bace akan ilimi. Ina fata an gane. Amma su malaman suka ce naba allazi atainahu ayatina ana magana akan wani shakhs ne muayyan, ko da za a sa wani to sai dai a sa wani akan yani babi na al'ibratu bi umumin lafzi la bi khususi sabab. Amma asali ayar tana da sababin sauka, mana akwai wani mutum ayyananne da ake magana a kan shi wanda aka ba shi ayoyi ya kuma tsabule daga ayoyin. An rawaito daga Abdullahi bin Umar da kuma Sa'id bin Musayyib da Zaid bin Aslam suna cewa wannan ayar ta sauka ne tana magana kan Umayyah bin Abi Salt. Umayyah bin Abi Salt wani mawaki ne a jahiliya, amma kuma musulunci ya same shi. Ya karanta littattafai da dama na ahlul kitab, kuma ya fahimci cewa lallai akwai annabi da zai bayyana a wannan zamanin da ake ciki. To amma saboda yanda yake da nuna zuhudu da kaurace ma gumaka da yayi da bin addinin Annabi Ibrahim, domin yana cikin wanda suke ganin cewa bautar gumaka bata ne. Addinin Annabi Ibrahim addini ne na tauhidi. Har yana waƙe-waƙe da yake magana akan kaɗaita Allah, kuma da nuna cewa lallai akwai tashin alkiyama, da nuna cewa lallai gumaka ba su cancanci abota musu ba. To amma sai ya sa ran cewa yana tunanin wannan annabin na ƙarshen zamani, to yana sa rai shi ne. Kamar ya shirya tsaf, yana jiran a mai wahayi ya zama me? Ya zama annabi. Saboda abin da ya karanta na cewa lallai annabin ƙarshen zamani ya kusa bayyana, kuma zai bayyana ne a cikin Larabawa. Saboda sai ya sa rai ya zama annabi saboda ilimin da yake da shi. Amma yana ba wasu labari cewa akwai yiwuwar fa kowa ya shirya, yana nan zai zama annabi. To ita kuma annabta ba neman ta ake ba, ba takarar ta ake ba. Ita kyauta ce ta Allah. Ba a yin wani course ko wani karatu ko wani ƙoƙari da zai saka zama annabi. Hiya wahabiyya la kasabiyya. Mana baiwa ce da Allah, ba neman ta ake ba. Duk wanda ya ce ma annabta neman ta ake, to wannan zindiki. Akwai falasifa da suke ganin cewa annabta ƙoƙari ne yake sa a mai da mutum annabi. Amma duk da cewa Allah kyautar annabta yake yi, amma kuma yakan zaɓi wanda suka cancanta. Duk da kyautar ce, Allahu a'lamu haythu yaj'alu risalata. Allah ya san inda zai sa saƙonsa. Duk wanda Allah ya zaɓo ya zama annabi, zaka ga lallai ya dace da wannan muƙam. Amma fa ba ƙoƙari yayi ba, musbakan Allah ya bashi wannan. Ina fata an gane. Saboda ka sai annabta ta kuskure Umayyah bin Abi Salt. Kwatsam sai ga annabi ya bayyana, shi kuma ba annabi ba ne, kuma ya tabbatar cewa annabin annabi ne. To amma sai girman kai ya kama shi, sai hasada da bakin ciki. Har ma wasu suka ce musu, dan yana ba da labari cewa annabi zai bayyana kuma yana sa rai shi ne, har ma aka ce mai ga wanda kake jira zai bayyana ya bayyana, ya kamata ka zama kai ne farkon wanda ya mene ya bi shi. Sai ke cewa gaskiya ba zai iya ba. Ya gama ba da labari cewa shine annabi ƙarshen zamani, kuma ya zo ya bi wannan yaron, sai ya kafirce ya koma yana goyon bayan mushrikai. Shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa amana shi'ruhu wa kafara qalbuhu. Waka shi ta yi imani amma zuciyar shi ta kafirce. Mana in kana jin waƙe-waƙen shi zaka ji alamun imani a waƙarsa, yadda da Allah da yadda da ran tashin alkiyama, amma sai ya kafirce. To haka wayannan malamai suke cewa wannan ayar tana magana akan shi wannan Umayya bin Abi Salt, shine alladhi atainahu ayatina fansalakha minha. An bashi ayoyi sai ya sabule daga ayoyin, ya kafirce, ya zama halakakke, duk da yana da ilimin cewa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam gaskiya ne kuma saƙon da aka bashi gaskiya ne. Wannan magana ta farko kenan. Magana ta biyu suka ce a'a, ana magana ne kan wani mutum cikin Bani Isra'il. An gane ko? Ibn Abi Hatim ya ruwaito athari bi sanadihi an Ibn Abbas. Duk abin da za mu kawo game da ayyana wannan mutum wanda ya shafi Bani Isra'il, to yana cikin Isra'iliyat allati la tusaddaq wa la tukazzab, wanda ba a ƙaryatawa ba a kuma mene gazgatawa. Wannan shine ka'idar Isra'iliyat. Duk wani labari da Banu Isra'ila suka bayar, idan babu abin da yake ƙaryata shi kai tsaye a Qur'ani, babu kuma abin da yake gazgata shi kai tsaye a Qur'ani ko a ingantacciyar sunna, to baka cewa gaskiya ne, baka cewa ƙarya ne. La tusaddiqu ahlal kitabi Wala tukadhibuhum. Haka manzon Allah ya ce. Kamar labari ya zo naba allazi atainahu ayatina. Kaga ba a maci wane ne wannan mutum ba ko? To sai muka samu ruwaya daga Banu Isra'il suka bayyana wane ne wannan. To za mu ambaci wannan labarin, amma ba za mu ce gaskiya ba ne kuma ba za mu ce ƙarya ba ne. Ibn Abi Hatim ya rawaito da sanadinsa zuwa ga Abdullahi dan Abbas. Yace wani mutum ne Allah ya bashi thalathu da'awat mustajabat. Wani mutum ne cikin Bani Isra'ila, saboda ilimin sa sai Allah ya bashi addu'a ko ta hanyar ilhama ko ta mafarki ko kuma wani annabi zamanin sa ya ga mai cewa Allah ya baka addu'o'i guda uku da in ka roki Allah, Allah zai amsa. Kaga ya kamata ya natsu ya ga me zai roka ko? Ce an baka addu'a uku, dukan su in ka ansa, in ka roki Allah duk abin da ka roka guda uku Allah zai baka. To kafin ya roki Allah sai matar shi tace to da Allah a cikin addu'o'in nan guda uku a bani ɗaya, ina roƙon alfarma ka bani ɗaya. To sai ga ayatin da akwai sauran biyu ba matsala. Yace na baki, me yake so? Tace ina so ka roƙa mun. An ce mace ce ba laifi, tana da dan muni haka, an gane ko? To sai tace ina so ka roƙa mun in fi kowace, in an akuna ajmala nisa'i bani Isra'il, in zama cikin matan bani Isra'ila na fi kowace kyau. Wannan shine kawai ne abin da nake roƙa, ban neman komai, in fi kowa kyau. Domin ita mace tana ganin jarinta shine mene? Kyau. Shi kuma bai yi tunani ba sai ya roƙa kama ja a firwaya. Shi nan take ba ta ce ta zama duk bani Isra'ila ba wadda ta kai ta kyau. To da ta ga lalle yanzu tana da kyau, duk gari ba mai kyanta, sai ta ga to ai wannan mijin nata ai tafi ƙarfin sa. Kaga an samu matsala kenan. Sai ya zai ajmalu nisa'i bani Isra'il a wurin wannan miskinin talaka? Sai ta ce ba za ta zo da shi ba. To shi kuma ya san yana da addu'a guda biyu ko? Sai to zaki gane kurinki. Sai roki Allah ce Allah ya maida ta kare. Kaga yanzu ya asara addu'a nawa? Biyu, bai samu komai ba. Saura nawa? Saura ɗaya, sai ta zama kare tana haushi. To kuma suna da 'ya'ya da ita. Sai 'ya'yan shi maza suka zo suka ce gaskiya baba abin da kai baka kyauta ba. Ya za ka mai da uwar mu karya tana haushi a gari, kuma an san uwar mu ce, ana ayyara ana zagin mu akan wannan. Gaskiya kai addu'a ta dawo yadda take. Yace saura addu'a ɗaya fa. Sai ce dole dole kai amfani da wannan addu'a ɗayar kamar da ya ce yadda take da, ko ba ka ba ne? Tunda shine zai sa a zauna mene? A zauna lafiya. Sai roki Allah ya mai da ta siratu halula yadda take a farko ba ta da kyau din. Kaga yanzu yayi asara addu'a nawa? Uku, bai samu komai ba. To haka wannan ruwayar ainihin Ibn Abi Hatim ya rawaito ta. Amma kaman Ali ibn Abi Talha da Ibn Abbas, an Ibn ya rawaito daga Ibn Abbas, da kuma an rawaito irin wannan ruwayar daga Ibn Mas'ud, da mafi yawancin magabata cikin sahabbai da tabi'ai da tabi'i tabi'in, suka ce wannan ana magana ne akan wani malami da ake cewa Bal'am bin Ba'ur. Bal'am bin Ba'ur. A wata ruwaya suka ce mutanen nan aljabbarun da Allah ce aje a yaƙa ko, to lokacin da aka tashi gab da za a shiga garin nasu, sai suka zo suka samu wannan Bal'am din. Ayatina, ayoyin da aka bashi, suka ce shine Allah ya sanar da shi ismullahi al'azam. Saboda duk abin da ya roki Allah, Allah yana amsa. Yayin suka zo suka same shi, suka roƙe cewa ga Banu Isra'ila nan da Annabi Musa ko kuma Annabi Yusha za su shigo wannan garin su yaƙe mu, in kuma suka shigo za su gama da mu dan suna da yawa. Ka roƙi Allah, Allah ya maganin su, ya maida su, ko ya kawo wani abu da zai hana su shigowa. Sai ce a'a, kun san ba cewa a cikin su akwai annabi, ba zan iya ba. Suka mai nace ce to sai na nemi izinin Allah, zan roƙi Allah, in ya ba da dama sai in roƙa. Yayi addu'a, yayi addu'a, alamu nuna cewa kada yi wannan addu'a. Akwai annabin Allah a ciki, ka musu addu'a saboda an baka ismul azam. Karshe dai suka bashi rasawa da kuɗi, yama ainihin Banu Isra'ila addu'a. To shine wannan ayata nahu ayati naka ce da ya fara addu'ar sai harshen shi ya zazzago, sai ya zama kaman kare. To suka ce shine ma'anan atainahu ayatina fansalakha minha. Amma Imam Suddi ya ce a shi Bal'am bin Ba'ur din asalin sa yana cikin Banu Isra'ila ne. Annabi Musa ya tura shi ne cewa ya je ya leko asiri ko ya kai wani sako. To tunda yana da wannan ilimin sai ya ce masu wayannan jabbarun din cewa kada su damu, duk abin da suke so insha Allah ba za a ci nasara a kansu ba, domin zai ma bani Isra'ila mummunar addu'a, su kuma su bashi dukiya da mata da abubuwan da yake buƙata.
Wannan da shine abin da aka rawaito min al-Isra'iliyat game da allazi atainahu ayatina. Amma mafi yawancin malaman tafsiri kamar irin Ibn Jarir at-Tabari da Imam Ibn Kasir suna rinjayar da wannan maganar cewa allazi atainahu ayatina shi dai wani mutum ne cikin Banu Isra'il, sawan sunan shi Bal'am bin Ba'ur ko kuma ba haka ba ne sunan shi, amma dai wani mutum ne cikin Banu Isra'il da Allah ya sanar da shi Ismullahi al-Azam, amma yayi amfani da wannan sunan wajen roƙon Allah ya ainihin kautar da Bani Isra'ila daga cin nasara a yaƙin da za su yi da ainihin Jabbarun mutanen Kan'an kenan. Bisa Allah ce fa kana min al-ghawin, sai zama cikin halakaku. Walau shi'ina la rafa'nahu biha. Allah ce da mun nufa, da mun daga darajarsa da wannan ayoyin, domin ilimi yana daga darajar mutum ne ko? Walakinahu akhlada ila al-ard, sai dai shi ya karkata zuwa ga ƙasa, ma'ana zuwa ga rayuwar duniya, ya fifita duniya da abin da ke kan ƙasa na duniya akan lahira. Wattaba'a hawahu, sai ya bi son ransa, yayi watsi da ilimin da aka basa. Fa masaluhu, misalin sa, ka masalil kalb, ya zama misalin kare, in tahmil alaihi yalhath, in ka bi shi a guje ka kai ɗauke a kansa, sai ga yana lallaga, ma'anan ya fito da harshe yana nishi. Aw tatrukuhu yalhath, in ka bar shi ma yana kwance, za ga dai wannan lallagar yake. Watan kowa yakan yi nishi ya buɗe baki in ya gaji ko, amma banda kare. Shi kare yana kwance ma za ga ya zazzago harshen sa yana nishi kaman ya gaji. Shine mana in tahmil alaihi yalhath aw tatrukuhu yalhas, in ka bi shi a guje to sai kaga yana wannan lallaga din, yana nishi da kyar. In kuma ka bar shi haka za ga yana wannan lallagar, yana nishi da kyar. Wannan shine misalin mummunan malami da ya zama ya sai da ilimin da Allah ya bashi da ainihin abin duniya, to ba zai taɓa ƙoshi ba. Aka ce la yazalu harisan qati'an qalbuhu la yasuddu faqatuhu shay aw faqatahu shay'un min ad-dunya. Zai guce, ba zai gushe ba cikin kwaɗayi. An kamanta shi da kare ne, kamar yadda kare kullun cikin lallaga yake, to wanda yake kwaɗayi ya mamaye zuciyarsa, to wannan kwaɗayin kullun yana tsatsaga zuciyarsa, babu abin da zai samu ya gamsu. In yana da dukiya cikin kwaɗayi yake, in bai da dukiya ma cikin kwaɗayi yake. Shi ne mana in tahmil alaihi yalhath aw tatrukuhu yalhas. Wasu malamai suka ce wannan misali aka buga ga kafiri ko munafiki da ya lalace, in ka mai wa'azi ya lalace, in baka mai wa'azi ba ma ya lalace. Sawa'un alaihim a anzartahum am lam tunziruhum la yu'minu. Amma dai wannan misalin ya fi kusa da cewa misali ne ga mummunan malami da ya lalace, domin ba abin da yake lalata malami sai neman duniya ko? To idan malami ya lalace saboda neman duniya, to kuma babu duniyar da zai samu ya gamsu. Zaka kullun cikin haushi yake. Kuma zaka ga irin wannan malaman lalatattu ba sa son a kusanto su ko a soki batar da suke kai. Da sun ga za a musu, in an musu raddi su yi haushi, in ba a musu ba ma su yi haushi. In tahmil alaihi yalhas aw tatrukuhu yalhas. Akwai malamin da kullun cikin haushi yake, tawa an taba dariƙar shi ko ba mene ko ba taba ba, saboda yana ganin rusa ɗariƙar kamar rusa wata hanya ce ta da yake ainihin samun kuɗin shiga. To kullum burinsa mutane su zama gafalallu, jahilai, da za a dinga tallata musu bid'a da gargajiyanci dan a ci gaba da bautar da su. To da ya ji alamun za a mai raddi, to sai fara haushi. In ma ba mai haushin ba mai raddin bai mai haushi. Allah kiyaye mu. Kun ga yani kare yana cin dabbobi kaskantattu. Malamai suka ce ita dabba ba a yabanta sai saboda dalili uku. Ko dai akan yabi dabba cikin dabbobi, ba dabbar da ake yaba sai wadda take da siffa guda uku. Ko dai ƙarfi da rashin tsoro, wannan yasa ake yaban wa zaki. Ko kuma kyan jiki, wannan yasa ake yaban wa barewa da me da ɗawisu, ko duk wata dabba mai cin, ko kuma amfani, kisa ake yaban raƙumi. Raƙumi bai da kyan gani amma yana da amfani ko? Za a ci naman sa, a Hausa, a sa mai kaya, a sha nonon shi, a yi magani da komai nashi. Shi sa ke yaban sanuwa da rago da akuya, wannan suna da amfani, a ci naman su, a sha nonon su, a hausu, sannan kuma a yi amfani da fatar su.
To shi kare bai cikin wanda ake yabo saboda ƙarfinsa, kare bai da ƙarfi. Kuma bai cikin wanda ake yabo saboda kyansa, kare bai da kyau. Sannan bai cikin wanda ake yabo saboda amfaninsa. Kai shi kare ma yana cikin dabbobin da rashin albarkarsu a fili take. Wanda suka san kare, in kare karya ta tashi haihuwa, kaji sunan ma ba daɗi ko? Karya. In karya ta tashi haihuwa, nawa take haihuwa? Sukan kai nawa? 10 ciki ɗaya? To mun bashi a 10, ciki ɗaya sai ta haifi 10. Duk bayan yaushe take haihuwa? To ba mu sani ba, ba masu kiwon kare a nan. Shekara ɗaya ko? To ka duba duk shekara da za ta haifi 10. Amma sanuwa nawa take haifa? Ɗaya ko biyu ko? Ta yi abin na ce ta haifi biyu, mutum ya ta murna. To amma wanne aka fi yankawa a ciki, sa ko kare? Kullum sai an yanka shanu. Yanda aka tambaye mahauta yau a garin nan sa nawa aka yanka, alal kalla ce an yanka sa 20. Alal akalla kila ma ya fi 20 ko? Kuma gobe ma za a yanka wasu 20 ɗin. Kuma baka taɓa jin an ce yanzu shanu sun ƙare ba. Saboda albarka, ko baka ba ne? Kuma yanzu ka shiga daji zaka tun ganin garke garke na me? Na shanu. Kuma kullun yankawa ake, amma kuma sun ki karewa. Amma ka taba ganin garken karnuka? Ce ga garken karnuka sun taho. Gashi dai suna haihuwa da yawa, kuma ba mene? Ba yanka su. Ba mai cin kare sai maye wanda yake ya rasa abin da zai, ko ba ka ba ne? Saboda kare kai da ganin shi ka san ba zai daɗi ba. To kare yana cikin dabbobi kuma masu kwaɗayi. An ce kare bai da mutunci, sannan ga kwaɗayi. Yanzu in ya ganka ya raina ka sai biyo ka a guje. Amma in ka dake shi ma matsoraci ne. Kuma da zai biyo ka a guje ɗin sai ka tsaya ka buge ƙashi a gabanka, to kuma yanzu an yi sulhu kenan. Yana ga masu kare za su dake shi, su dake shi, amma kuma sai ya je ya dawo saboda bai da zuciya. Allah kiyaye mu. Su kaga wannan yana da cewa malamai suka malamai an buga musu mummunan misali a lokacin da suka bar Allah. Aka kuma siffanta malamai da kare, aka siffanta su da mene? Da jaki ko? Masalul ladina humilu tawrata thumma lam yahmiluha kamathal himari yahmilu asfar. Allah kiyaye mu. Sai ce zalika mathalul qaumil ladina kadzabu bi ayatina. Wannan shine misalin mutanen da suka ƙaryata ayoyinmu. Sai ce faqsisil qasasa, ka ba su labari, ka ba su wayannan kissoshin, la'allahum yatafakkarun, ko sa yi tunani su gane su bi Allah subhanahu wata'ala. Allah ce sa'a mathalan alqaumul ladina kadzabu bi ayatina. Lallai misalin wanda suka karyata ayoyinmu ya munana, sa'a mana qabuha. Wannan matsal din mansub ne ala tamyiz. Misalin wanda suka karyata ayoyinmu ya munana. Wa anfusahum kanu yadhlimun, kuma kawunan su suke zalunta. Manzo Allah sallallahu alaihi yana cewa cikin hadisin Imam Bukhari, laysa lana mithlu mathalu saw, ba mu da misali mafi muni kamar misalin kare. Sai ce al'aidu fi hibatihi kalkalb ya'udu fi qai'ihi. Sai daga cikin misalin kare shine wanda yake komawa a kyautarsa. Mutum yayi kyauta daga baya ce ya fasa a bashi kayan shi, ya ce wannan yayi kama da kare wanda yake amai ya koma ya lashe amansa. Wannan hashi sa aka haramta in kai kyautar abu kuma ka koma ka amsa dan an bata ma rai. Kai malamai ma suka ce ko siyan abu ba ka yi in ka ba da kyautar shi. In ka ce na ba wani kyautar mota, to ko gani zai gani kai zai sai da ita, kada ka ce za ka siya. In ba ka ba ka yi kama da kare ya yi amai ya me ya lashe. Wata rana Umar bin Khattab ya ba wani doki dan ya ainihin kiwon dokin, in an tashi yaƙi ya je yaƙi akan wannan dokin. Wannan bawan Allah ya kasa riƙe dokin. Ƙarshe ma dai saboda ba zai iya riƙe shi ba, ya sa doki a kasuwa. Sai Umar yake tambayar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dokin nan ni na ba da shi, gashi ya kasa riƙe shi kuma yana so zai sayar da shi. Ya Rasulullah, na iya siya? Manzon Allah ce kada ka saye shi ko da dirhami ɗaya sayan maka da shi. Sau mutum ya yi kyauta kada ya koma ya ce ya fasa. Yana cikin abin da ke nuna cewa mutumin banza ne, bai da karamci, ce ya ba da kyauta kuma saboda an ɓata ya ce a bashi kayan shi. Allah kiyaye mu. Wannan yayi kama da kare shi ma. Sai Allah ce mi
من يهد الله فهو
Na'am.
ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون.
Allah subhanahu wataala ya ce man yahdillah, duk wanda Allah ya shiryar, fa huwa al-muhtadi, shine shirye, Allah shiryar da mu. Wa man yudlil, wanda Allah kuma ya batar, fa ulaika humul khasirun, to wadancan su ne asararru. Duk wanda Allah bai mai tawfiki ba to ya zama asararre, Allah kiyaye mu. Sai ce mi?
ولقد ذرأنا لجهنم كثيرا من الجن والإنس.
Na'am.
لهم قلوب لا يفقهون بها ولهم أعين لا يبصرون بها ولهم آذان لا يسمعون بها. أولئك كالأنعام بل هم أضل. أولئك هم الغافلون.
Allah subhanahu wataala ce wa laqad dhara'na li jahannama, hakika mun halitta saboda jahannama, Allah kiyaye mu. Lafazin zara'a manahu khalaqa, mun ce zara'a me kun za, to zara'a ya shuka kenan ko? Zara'a ya halitta. Allah ce mun halitta saboda jahannama kathiran min aljinni wal ins, da yawa cikin aljanu da mutane an halicce su ne don su shiga jahannama. Saboda abin da Allah ya sani tun lokacin da Allah zai halitta, akwai wanda Allah ya san ba za su bi shi ba, ba za su yi imani ba, amma Allah ya halicce su saboda in suka kangare su shiga wuta. Me yasa za su zama 'yan jahannama? Zalunta su aka yi? A'a, lahum qulubun la yafqahuna biha, suna da zukata amma ba su fahimta da wannan zukatar, ba su fahimtar gaskiya, ba su fahimtar ayoyin Allah, ba su fahimtar shari'ar Allah da Allah ya ba annabawa. Tunaninsu gaba ɗaya baya kan makomarsu, tunani game da bayan wannan rayuwar sai kuma mai ba ruwansu da wannan. Walahum a'yunun la yubsiruna biha, kuma suna da idanuwa amma ba sa ganin gaskiya da wannan idan. Suna ganin duk abubuwa amma ban da gaskiya. Sun zama kafi kenan ko? Domin dama Allah ce fa innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulubul lati fi sudur. A hakikanin al'amari ba ido ba ne yake makancewa, zukata da suke zuciya su suke makancewa. Gwara ce mutum zuciyar shi tana gani tarar amma idan shi bai gani. Amma a ce gashi mutum ƙuruƙu yana gani amma zuciyar shi ba ta gani, to wannan ya shiga cikin asara. Lahum a'yunun la yubsiruna biha, ba sa ganin gaskiya, ba sa ganin ayoyin Allah. Duk wanda ya ce yanzu ba zai bi Allah ba, ba ya zama makaho. Domin akwai abubuwan da in ya kalle su ya kamata su sanar da shi Allah. In ya kalli rana, ya kalli wata, ya kalli dare, ya kalli rana yini, ya kalli sama, ya kalli ƙasa, ya kalli ruwa, ya kalli bishiyoyi, ya kalli mutum, ya kamata ya tuna da Allah. Wannan abubuwan ya san cewa akwai wanda ya yi su, wanda ya yi su nan kuma akwai abin da ya sa ya yi su. Abin da ya sa ya yi shi nan kuma shine annabawa suka bayyana. Amma dukka gama kallon wannan abubuwan, amma kuka ce babu komai, ba wani labari bayan wannan labarin da muke ciki, mana babu wani rana da za a tada mutum a mai hisabi, to wannan ya zama lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum adhanun, suna da kunnuwa la yasma'una biha, ba sa ji da wannan kunnuwan. Sukan iya jin labaran duniya da BBC, sukan ji kaɗe-kaɗe da rairaye, amma ba su iya jin gaskiya. Akwai wanda ma kwata-kwata bai iya jin gaskiyan ne, gaskiyar ce take mai nauyi, ma'ana bai iya zama ya ji wa'azi. Wallahi akwai wanda bai iya jin wa'azi, ba magana wai zuwa masallaci ba, ko rediyo bai iya kama wa'azi ya minti 10 yana ji, ko gidan TV ne bai iya kama tashar wa'azi. Da ya kamo tashar wa'azi zai ce wannan ba harkar shi bace. Kaga yana da kunne amma bai iya ji.
Wani kuma yana ji din amma baya fahimta, ko kuma ya fahimta amma ba zai bi ba. Isa Allah ya ce musu summun bukumun umyun fahum la ya'qilun, ko kuma fahum la yarji'un. Summun sun zama kurami an sima'il haqq, ba sa jin gaskiya. Bukumun an nutqi bil haqq, sun zama bebaye, ba sa iya faɗan gaskiya. Umyun sun zama makafi, ba sa ganin gaskiya. Allah kiyaye mu. Sai Allah ce ulaika, masu irin wannan sifofin, kal an'am, sun zama kamar dabbobi. Bal hum adall min al an'am, kai sun ma fi dabbobi bacewa da lalacewa. Duk mutumin da bai bi Allah ba, bai bauta ma Allah ba, to wallahi gwara dabba da shi. Ya kamata musulmi su san wannan. Yasa duk wanda ba musulmi bai daina baka sha'awa. Duk wanda ba musulmi bai daina baka mene? Sha'awa. Musulunci ne yake tabbatar da dan adantakar nan mutum. Duk musulunci shine yake mai da kai mutum. Amma duk wanda ba mutum ba, to gwara dabba da shi. Yasa zaka lura da kyau, wanda suka ainihin kafirce ma Allah, zaka ga suna ƙoƙarin su nuna sun waye, amma sai ga dabbobi suke koyi da su. Sun waye a umurul maddiya, wajen iya gini da gina ƙasa da yin titina da yin lambuna wanda za su sa gari ya kyau, wannan kuma sun iya da ƙere-ƙere. Amma wannan ba shi ba ne ya mai da mutum mutum. Akwai wasu ma'anoni da su ne mutum ya zama mutum. Mafi girman ma'anar shine mutum ya san me yasa yake rayuwa. Duk wanda bai san me yasa yake rayuwa ba, bai zama mutum ba. Saboda an halicce su ne dan su bauta ma Allah. To mutum bai san me yasa aka halicce shi ba, to gwara dabba da shi. Za ka duba rayuwar Turawa, za ka ga akwai wasu gurare da dama da suke kamar da dabbobi. Da rana injina ne masu ƙira, da daddare kuma dabbobi. Yanzu tsaka abin da shafi sa sutura, musamman ga 'ya mace, sa sutura yana cin abin da yake bambanta mutum da me? Da dabba ko? Yasa baka taba ganin akuya da gyale ba, ko da wando, ko da mayafi. Sa kaya wani abu ne da yake banci dan adam. Yasa tun da Allah ya turo annabi Adam cikin wannan ƙasar, ya ce ya bani Adam qad anzalna alaikum libasan yuwari sawatikum warisha wa libasu taqwa zalika khair. Ya ku bani Adam, mun sakau muku da kaya. A shiga kaya ma wani abu ne da Allah ya karrama dan adam da shi. To duk wanda zai ce ya waye, saboda haka a daina sa kaya ko a takura kaya, a dinga jan su ya zama mafi yawancin jiki a sa a ainihin a waje ki. Yanzu Turawa matansu zaka ga mazansu sun fi matansu sa kaya da za su rufe jiki ko? Sai ga mace tana tafiya daga ita sai gajeren wando, daga nan cinyata har ƙasa yana sama, nan hannayenta ko ina a waje, su ma kayan da ta sa sun matse ta. To yanzu da Allah, wannan macen da ta cire sutura, da wa take koyi? Da akuya ko? A wannan babin na rashin sa kaya ma akuya ta ci gaba, ta fi ta ci gaba. So dan sanda mutum yayi watsi da kaya, da wa yake koyi? Da dabbobi. Kai gwara ma su dabbobi a irin tsarin da Allah ya ma dabbobi, ai ya musu fata da gashi ko? Wannan fata da gashin ai sutura ce gare su. To amma kai sai Allah ya yi ka babu fata ba gashi, sai ya ce kadi anzalna alaikum libasa. To duk sanda ɗan adam yake ƙoƙarin ya cire kaya, to ya tabbatar yana ƙoƙarin fadawa cikin duniyar dabbobi ne, zai shiga cikin jam'iyya da fatin dabbobi. Yasa wanda suka je ƙasashen waje suka dawo, wai sun zo su yance mace daga hijabi, wai wannan hijabin wani zalunci ne ake wa mace. Har ma suna cewa wai mace musulma in ka hange ta daga nesa ta yi kama da bukka me ba yara tsoro, ya kamata a cire mata wannan burka, a ba ta yanci ta sha iska. To wallahi ya kamata mata su sani Allah ya girmama su, ya karrama su da ya ce a ɓoye su. Duk wanda ya ziga mace ta cire hijabi, to yana ziga ta ne ta zama akuya, kai gwara ma akuya da ita. Ulaika kal an'ami bal hum adall. Daga cikin kima ta dan adam da yake bambanta shi da dabba shine sha'awa da take tsakanin namiji da namiji, mace da namiji. Sai Allah ya sanya wannan sha'awar ba a biyanta sai a ƙarƙashin inuwa ta aure, ko ba ka ba ne? Din da kake sha'awa ba za ka ga mace ka bi ta a guje ba. Wannan hali ne na dabbobi ko?
Shi ta dabba ba a ɗaura aure, ba a biyan sadaki. Bunsuru kawai duk wanda ya fito a ranar ita ce matar shi. Yabi wannan an jima yabi waccan, an jima yabi waccan. To duk sanda aka zo ana nuna cewa aure bai da muhimmanci, ana ziga mata. Ka san wasu matan yanzu nuna musu ake aure ba wani tsiya ba ne. Dan kin yi aure baki a cibin din komai a rayuwa ba. Yawa dan kin yi aure ba komai ba ne. Saboda ka kakki damu da aure. Ki zauna kawai ki yi karatu, ki zama kosasshiyar yar boko. Ko baki da miji babu komai, ga maza nan za ki nemo wanda zai biya miki buƙata. To duk macen da aka mata wannan zigar, to wallahi tallahi ana ba ta shawara ne ta zama dabba. Domin akuya ita ce wannan ya bi ta yau, gobe wannan ya bi ta, jibi wata rana ba ya sa ba ɗanta ma ya bi ta ko? Amma shi mutum ko yana da addini ko bai da addini, dole sai an samu alaƙa ta aure. Sai an faɗi, sai an yi ma annabi salati, sai an karanta Fatiha, sai an ce innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu, sai an sha wahala an kai an komo ko, sannan a ce yau wancan ta zama matar wani. Amma duk macen da ta mai da kanta wannan ya bi ta, gobe wannan ya bi ta, to ita ma ta zama dabba, gwara ma dabba da ita. To kaga ashe musulunci da abin da musulunci ya zo da shi da tsarin musulunci shi yake mai da mutum mutum. Kafirci kuma da tsarin kafirai wallahi dabbanci yake koyarwa. Saboda turawa sun waye a gini, amma ƙauyawa ne wajen ɗan adamtaka. Suna nesa da mutum, suna zama kamar dabbobi, suna rayuwa irin ta dabbobi wajen alaƙar aure, wajen taɓara, wajen sha'awa. Walladhina kafaru yatamatta'una ya'kuluna wa yatamatta'una kama ta'kulun yatamatta'una wa ya'kuluna kama ta'kulul an'am wan naru mathwan lahum. Kafirai kawai suna jin daɗi ne su ci su sha kamar yadda dabbobi suke ci, amma ba su san me yasa suke rayuwa ba. Isa ya ce ulaika kal an'am. So kai musulmi Allah ya girmama ka, kada ka kuskura ya zama wai kana sha'awar rayuwar wani wanda ba musulmi ba. Haka ke ma mace, duk inda zaki shiga kada ki kuskura ki dinga sha'awar rayuwar wani wanda ba musulmi ba. Ina fata an gane. Kuma wajibi ne mu sani cewa ilimi na boko ba shi ba ne rayuwar bature. Abin da yake rudar da wasu, in an ce za ka kai dan boko ne ko kana karatun boko, sai ya ɗauka wai ita boko shine fitsara. Wai ne kai dan boko ne to dole ka zama fitsararre, dole ka dinga rayuwa irin ta bature, kana sa gajeren wando, baka sallah, baka azumi, kana gaisawa da mata, to wai ka zama dan boko kenan. A wannan ba boko ba ne, wannan sakarci ne. Boko ilimi ne. Ko da rawani zaka iya zama dan boko, ko da hijabinki da niqabinki zaki iya zama ƙwararriyar yar boko. Ba buƙatar sai kin cire hijabi. Isa wannan makarantun da suke zuwa suna bubudewa suna cewa sai yaran ku sun sa hijabi, sai sun sa mene skirt ko? To wannan ƙarya suke, ba yan boko ba ne, shedanu ne. Kuma bari ku ji, haramun ne ka kai yarka da makarantar da za ana ta sa hijabi. Wannan fatawar haka take, haramun ne. So duk wanda ya sa yashi a makarantar da za a hana ta sa hijabi, to ya tabbatar yana saban Allah ne. Duk ran da yashi ta je makarantar daga Monday zuwa Litinin zuwa Juma'a ko, to yana kwasan laifi wajen Allah. Zuwan ta laifi, dawowar ta laifi, kuma da wahala wannan a karatun ya albarka. Da kuɗinka ka ɗauki ƴarka ba kyauta ba, ka je ka biya su 30,000 duk wata ko 40,000 duk tam ko 100,000 duk tam, amma su hana ƴarka sa hijabi, su koya ma ƴarka fitsara, su koya mata gaisawa da maza, su koya mata zama da namiji a guri ɗaya, kuma kana ba su kuɗi. To wallahi haramun kake. Akwai makarantu na boko na addini ko babu? To ka kai su can. Wannan fatawar da Allah kowa ya yaɗa ta. Haramun ne a sa mace makarantar da ba a sa hijabi. Duk uban da ya haka, to wallahi sai Allah ya kama shi, sai Allah ya tambaye shi. In bai yi wasa ba sai Allah ya ƙona shi. Allah ya baka amanar ya, ka ɗauke ta ka kai ta inda za a fitsarar da ita. Ga makarantun boko nan da ake yi na addini, za a koya ma yaranka karatun boko, a koya mai azkarus sabahi wal masa, a koya mai yadda ake alwala, yadda ake sallah, ko baka ba ne, a koya mai tarbiyya. Amma ka ce wai kai ba za ka kai yarka ba sai gurin arna ko ƴan iska, to wallahi za ta gama bokon da kai da ita Allah ya cusa ku a wuta. Wajibi ne kusan wannan, ba sassauci. Boko daban, fitsaranci daban, rayuwar bature daban. Wai da Allah, waye uban ƴan boko? Namiji iban ƴan boko waye shi? Sardauna.
To ya muke ganin hoton shi? Da gajeren wando ko da rawani? Da rawani. To me yasa rawanin ya hana, bai hana turanci ya shiga kanshi ba? Da katar rawani, ko kai ka ce limamin juma'a ne? Ai ko limamin juma'a mun ba su yi rawani irin nashi. Ni dai ba taba ganin hoton shi ba rawani ba. Ga Tafawa Balewa, wanda yake ba yake ce mai golden mene? Golden Boys of Africa ko? In yana turanci kai ka ce turawan ma ba su iya ba. Amma ga katuwar riga, ko cikin turawan ya shiga za a gan shi yana mai da malin malin ɗin shi. Ga rawanin shi. To irin wayannan yan boko su ne suke da amfani. Amma wannan makarantun ba abin da suke yi. Yaro ya gama wannan karatun, a zo kuma ya ce wai ba zai yi wa yake ba sai ya yi lesson. Wani makirci kuma. Ana fara karatun islamiyya ƙarfe 2 ko ƙarfe 4, sai ya ce a'a, ya fara lesson. To ina ba malaman islamiyya shawara su daina yadda da lesson. In ana zuwa islamiyya ƙarfe 4, dole a zo islamiyya. Tun safe har ƙarfe 2 bai saka boko ba. Duk 'yan bokon da 12 ake tashin su. Ko ba ka ba ne? Kuma gashi sun zama 'yan boko. Wace boko ce, wani curriculum ne aka ce ba za a gama shi ba sai ƙarfe 6, tun ƙarfe safe har ƙarfe 6? Kuma an zo jaraba a cika kawo kuɗin S4. Kuma in yayi JAMB ya faɗi. To duk ina wannan shiriritar? Duk yaudara ce fa. Akwai wata mata education ta karanta. Take ce kun ga makarantun nan za a ce wai boko wai ba za a tashi ba sai an gama wai ƙarfe 2, to lesson. Ta ce duk ƙarya ne, cin kuɗin ku ake kawai. Ta ce ita ta karanta education ne. Ta kai yaranta makaranta, ana tashi 12:30, sai ta je ɗaukar su. A akwai lesson. Ta ce a koro min yara na su tafi gida. Ban san lesson ɗin. Zai mata wani ta ce kai, ni education na karanta. Ba wani maganar lesson a cikin karatun education. Curriculum ɗin da aka baka kai tun ƙarfe 6 wasa kuke yi? Me kake tun ƙarfe 7 da safe baka mai karatu ba sai ƙarfe 2, sannan zaka ce zaka mai lesson? Su kuma iyaye da yake duk abin da aka kawo a boko to ba sa cewa a'a. Sai a zo a ce wallahi tallahi suna lesson ne, saboda haka zai sati 2 ba zai zo makaranta ba. Mu gurin mu cewa muke ba mu yadda ba. Ƙarfe 2 dole ya tashi ya zo islamiyya. In kuma kun ki, to mun bamba yan bokon. Ya je makaranta ƙarfe 7:30, ƙarfe 2 ba za a tashe shi ba. A ce wani za a yi lesson. Shi bai da aiki a duniya sai boko. Kuma kuna biye musu? Saboda haka ya kamata mu dawo hayyacin mu. Wallahi wasu wayannan boko makirai ne. Da gangan suke wannan tsarin. Yaron ka ya zama jahili bai san komai ba, kuma ƙarshe bokon kuma ya zo shi ma ya faɗi jarabawa. In ya shiga jami'a ya kasa komai. Ya gama digiri, yani kwalin gashi nan duk carry over, ko ba ka ba ne? Su wajibi ne mu gane cewa karatun boko ba shi ba ne rayuwar bature. Ba rayuwar bature daban, ya je yi kayansa. Kuma ita bokon nan fa asalinta ba ta bature bace. Daga baya ne ya ƙwace. Amma bokon nan ta taɓa zama hannun musulmi. Kamar yadda za ke koyon turanci don a iya likitanci, an yi zamanin da in za ka zama likita sai ka iya larabci. In za ka zama injiniya sai ka iya larabci. Musulmin ne suka yi bacci, su kuma wannan suka farka. Wajibi ne mu farka, mu bokon ta gaske, amma kada mu bari mu lalace, mu zama kawai fitsarar muka iya. Wani alamun shi dan boko ne, to ya iya riƙe hannun mace, sai a ce ai yan boko ne. Wai yan boko ne shi sai iya riƙe hannun mace. To me amfanin dan ka riƙe hannun mace? Shikenan sai Najeriya ta ci gaba? Sai a daina ɗauke wutar lantarki? Saboda haka Allah ce ulaika kal an'ami bal hum adall. Malamai suka ce abin da yasa aka ce wayannan kafiran gwara dabbobi da su, saboda ita dabba bai ba Allah bai bata hankali ba ko? Ita dabba bata da laifi, amma kai Allah ya baka hankali, ya baka tunani, sai ya zama ka kasa yin abin da ya dace. Yasa malamai suka ce Allah subhanahu wataala ya halicci ainihin mutum, sai ya bashi sha'awa, sai ya bashi hankali, sai ya dabbobi, sai ya ba su sha'awa, sai bai ba su hankali ba, sai ya mala'iku, sai ya ba su hankali, sai bai ba su sha'awa ba. Wa aka haɗa mu biyu? Mutum ko? Aka haɗa mai sha'awa da hankali. To idan mutum ya ƙoƙari hankali shi ya rinjaye sha'awarsa, ya bi Allah, ya bauta ma Allah, to ranar tashin alkiyama ya kunu afdal min mala'ika, sai zama yafi mala'ika daraja. Saboda shi mala'ika bai da sha'awa, amma kai ga sha'awar amma ka bi Allah, to ran tashin alkiyama sai Allah ya fifita ka kan mala'ika. Amma idan mutum yayi sakaci, sha'awar shi ta danna hankalinsa, to sai kuma ya zama gwara dabba da shi. Kaga dan adam yana tsakiya kenan, ko dai ya ɗaukaka har ya fi mala'ika, ko ya lalace har ya zama gwara mene? Gwara dabba da shi. Sannan su dabbobi mafi yawancinsu zaka ga suna yin abin da aka halicce su saboda shi, ko dai ta hanyar su yi da kansu ko kuma a sa su yi.
Amma duk mutum da bai bauta ma Allah, to ya bar abin da aka halicce shi saboda shi. Wa ma khalaqatul jinna wal insa. To babu lalacewa kuma a ce yau ga abu ga mutum bai yin abin da ya kawo shi. Ai kuma mutum makaranta ya je dan ya karatu, amma kuma ya zama bai karatu, kaga cikin ɗalibai ba lalatacce irinsa ko? Kowane abu da zaka kalla a duniyan nan zaka ga da an tambaye ka me amfanin shi, saboda me aka yi shi, sai aka ce ma saboda kaza. Yanda kaga mota, me yasa aka yi mota? Saboda a dinga hawanta ko? Me yasa aka yi waya? Saboda a dinga kira. Me yasa aka yi kaza? Akwai wani abu da za a nuna ma a ce me yasa aka yi shi, ka ce ba gaira ba dalili? Sai dai wasan yara ko? To da ɗan adam da mota wanne yafi wani? Ɗan adam ya fi mota ko? Ɗan adam ya fi gida. To ta ya za a yi a ce ita mota akwai dalilin da yasa aka yi ta, gida akwai dalilin da yasa aka yi shi, ita kanta akuya me yasa aka yi ta? Dan ka ci namanta. To kai dan me aka yi ta? Dan mutum bai ce an yi ne dan in bauta ma Allah ba, to ya zama gwara akuya da shi. Domin ta akuya tana da amfani ko? Za a ci namanta. To kai haka kake baka da amfani? Kuma da suka ce kalli duniyan nan, zaka ga mafi yawancin abubuwa suna ma hidima ne. To kai kuma zaka ma hidima? Komai yana ma hidima ne. Dabbobi gaba ɗayansu suna hidima gare ka, rana tana hidima gare ka, ruwa yana hidima gare ka, bishiyoyi suna hidima gare ka, iska tana hidima gare ka, komai kai ka ce saboda shi aka yi ka, kuma hakan ne. To kai kuma saboda me aka yi ka? Saboda ka bauta ma Allah ko? Zai yi a ce komai ka kama akuya ka yanka ka ci, ka kama rago ka yanka ka ci, ka hau mota, ka hau jaki, ka hau doki, komai yana ma hidima, a ce kai kuma ba za ka yi hidima ga kowa ba. To kai Allah ya hore ma komai ne don ka bauta masa. Allah ya hore ma komai ne don ka bauta masa. Kisa ya fifita ka. To in ya zama baka bauta ma Allah, to ka gwara dabba da kai. Domin kaga yanzu akuya tana da amfani, za a kama a ci, ko baka ba ne? Rago yana da amfani, za a kama a ci. To kai in baka bauta ma Allah ba, me amfanin ka? Kai dai ba yanka ka ake ba, ba kuma hawa bayan ka ake ba, ko baka ba ne? So amfanin ka shine ka mene? Ka bauta ma Allah. To duk ran da ya zama dan adam bai bautar Allah, to gwara dabba da shi. Ulaika kal an'ami bal hum adall wa ulaika humul ghafilun. Wayannan su ne gafalallu. Saboda ƴan uwa, wannan ilimin da muke da shi na da an tambaye mu wa ya halicce mu, za mu ce Allah. Me yasa ya halicce mu? Dan mu bauta masa. Wannan fa shine ilimi mafi tsada. Da yadda muke rena shi ko? Tun muna islamiyya za ce lima man khalaqaka, ce Allahu allazi khalaqani, Allah ne ya halicce ni. Saboda me Allah ya halicce ka? Allah ya halicce ni ne dan in bauta masa. Wannan ilimin shine ilimi mafi muhimmanci. Duk wanda bai san wannan ba, to babu jahili kamar sa. Ajhalun nas man la ya'rifu sababa wujudihi fil haya. Mafi jahilcin mutane shine wanda bai san saboda me yake rayuwa ba. Bai san saboda me yake rayuwa ba. Amma kai musulmi, shi'arunka ana adri manhaji, a'rifu minhaji hayati, sharahat li asla khalqi ba'd ayil mursalati, wa tajalla li masiri idh talawtu an-nazi'ati, wastabanat ghayati min ayatin fi dhariyati. Ce ni musulmi adri manhaj mabda'i, na san asalin rayuwana, na san waye halice ni, a'rifu minhaji hayati, na san tsarin rayuwana, ba komai nake yi ba, akwai abin da ya halatta in yi, akwai abin da an haramta mu. Ana a'rifu ghayati, na san kololuwar me yasa aka halice ni. Yace sharahat li asla khalqi ba'd ayil mursalati, wasu ayoyin suratul mursalat sun mun sharhin asalin halitta ne. Alam nakhluqukum min ma'in mahin kenan ko? Wa tajallali masiri idh talawtu an-nazi'ati, yani ƙarshe na ya bayyana gare ni bayan wannan rayuwar, na san inda zani. Lokacin da na karanta suratul nazi'at, na san cewa daga wannan rayuwar na san inda zani. Wastabanat ghayati min ayatin fi dhariyati, hikimar halitta na, dalilin rayuwa na ya bayyana gare ni a cikin wata aya cikin suratul Zariyat, shine wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Wannan shine ilimi mafi daraja. A tambaye ka waye ka, ce Allah. Me yasa ya halice ka? Kace san dan in bauta mai. Bayan wannan rayuwar sai me? Sai kuma mu koma ga Allah. Allah ya karrama mu ya samu aljanna. Wallahi wannan ba abin da yafi wannan daɗi.
Amma kafiri yana cikin duhu, bai san me yasa yake rayuwa ba. Kaga babu dolanci. Yasa duk kafiri dolo ne wallahi, dan bai san me yasa yake rayuwa ba, bai san ina ya dosa ba, bayan wannan rayuwar bai san inda za shi. Kaga duhun kai kenan. Akwai duhun kan da ya wuce a ce baka san inda zaka ba. Yanzu ko mutum ka da shi akan hanya, malam ina zuwa, ce wallahi ban sani ba. Kaga zaka ce to kuma wannan ko dai ya bai da hankali ne, baka san inda zaka ba kuma kana ta sauri. To musulmi ya san inda za shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah samu dace. Za mu tsaya ne insha Allah. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kuskuren da muka yi kuma Allah ya gafarta mana. Wa subhanaka allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. To Allah ya saka malam da alkhairi, ya ƙara masa lafiya da ikhlasi. To ƴan uwa, akwai sanarwar da muke so mu yi, wato game da wannan harka ta social media. Dan Allah mu ji tsoron Allah. Abinda mutum ya san ba nashi ba ne, to dan girman Allah ya daina taɓa mana kayan mu. Akan makallahu, wato na saka karatunmu ne kawai akan YouTube channel sai an danna mun copyright. Wato ma'ana wani kafin ne in ɗora wani ya ɗauki ya ɗora, kuma sannan na zama abin tuhuma. Ba kayan shi ba ne amma kuma ya ɗauki ya ɗora. Sai da muka buka diddigi sai muka ga cewa mace ne ma.
Ina ko akwai rashin sani bayani zaka.
To malam, su wanda nake magana sun gane abin da nake nufi malam. Akwai wa'annan haka suke yi.
Abinda ake nufi dai, kada ka ɗauki wannan karatun ka sa a YouTube. Domin in ka sa a YouTube, to in shi malam ya tashi sa nashi, za a ce ya sato ne, bidiyon ba nashi ba. An gane ko? A bari shi malam zai fara sawa. Yawwa, in a Facebook ne zaka iya sharing ko? Amma YouTube dole ga ya sa bidiyo a YouTube, to kila yana neman kuɗi ne. Akwai matakin da in ya kai kaman wannan copyright ne, nashi ne, mallaka shi ne. An gane ko? So kada in ka riga ka sa, to kaman ka haramta wa malam shi ya sa. Shine abin da yake nufi. Wasu wani kila yana ganin kaman yana yada alkhairi.
Eh, gaskiya ne. To Allah ya sa mu dace. Sannan kuma game da ɓangaren WhatsApp, mun riga mun bani namba, mun ce duk mai buƙata, kuma yana nan a rubuce. In aka hau kan Facebook Tafarkin Magabata, za a gan shi a nan a rubuce, ko a shafin Malam Dr. Nura Musa Al-Misri za a gan shi a rubuce, ko kuma mai riko da amana. Sannan dan Allah a daina kuma na sannan kuma akwai shafi na masallaci ma Khalid bin Walid, yana nan akan Facebook din insha Allah. Sai Allah kuma ya taimake mu. A daina cewa ba a turo mana ba. Idan ka mana magana ta WhatsApp, audio muke tura, kuma a daina cewa sai an turo mana bidiyo. Bidiyo ba zai turo akan WhatsApp ba gaskiya. Abin da ya wuce 16 MB akan WhatsApp to ba zai hau ba. Shi ko bidiyo ɗaruruwan MB ne a kansa. To ta yaya zaka ce mu sai mun turo maka bidiyo? Audio muke turawa. Allah ya sa mu dace.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.